So, ka so a so ka shi ne so, ka so haƙiƙa illar so, illar so, illar so, illar so.
Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Gashi illar soyayya yau a zuciya mini rassa. Gashi illar sanda nake mata a zuciya kama ni. Ban faɗa ba sanda nake mata gashi ta ƙyale ni.
Umar, kanka kalau kuwa? Karatun jarabawa muke fa, amma kana nema ka jefa kanka cikin hatsari.
Bash, baka san me so ba. So shine gishirin rayuwa. Idan babu so, rayuwa lami ce. So wani sinadari ne na kafa tushen farin ciki. Ta sanadiyar so, kakan iya haɗuwa da abubuwa da yawa a rayuwarka. Wani sa'in ya zama sanadin ɗaukakarka ko arzikinka ko ɗaukaka a rayuwa.
Enoch, wannan labarin naka daidai yake da tatsuniyar gizo da ƙoƙi. A yanzu karatu ya kamata mu yi, ba soyayya ba. Soyayya ba za ta amfane ka da komai ba, face ta yi maka illa a cikin karatunka.
Bash, naka tunanin kenan. So farin ciki, so ruwan zuma, so farin ciki, so gishirin rayuwa.
Gaskiya ne, duk wanda ya nisa baya jin kira. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai Umar, Allah ya sa ka gane gaskiya.
Illar so, kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka na a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata ta samu sauƙi. Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayo mai sona.
Zauna.
Illar so.
Umar. Cika mana. Stand up. Aka ce ka tashi. Kuke wani kallo na kace zazzaren ido. Alfarma ce ta kayan na zama malami, kan zama malami ya dawa sai da ni haka ba aka buɗe ido ba. Tsaya tsaye. Haka. Mai ku tsayar da ni. Wannan yara ga tambayar da ne ga abubuwan da ya rubuta hoton zuciyoyi guda biyu. Ah, to normal ne, na san me nan da shi. Mu ci gaba da harka. Ba zan zane ka ba, iya horo zan maka sai ka daina fahimta komai, ka daina ganewa. Ka gane? Saboda Ne aman Saminu.
Malamu.
An yi da lafiya? Alhamdulillah. Ya jaraba?
Lafiya kalau. Wannan yara ai na ga mutumin kirki ne.
Ah, man Saminu sai ka tambaya me yayi.
To, me yayi?
Ka san ɗan yau ba a shaidarsa, ka gane wannan yaron Umar.
Gaskiya ne. Gaskiya
Kawai na yi masa jarabawa sauƙa kan tambayoyi guda biyu man Saminu.
ne.
Ko yaron nan na kama shi ya zanen zuciya. Zuciyan ma ba guda ɗaya ba guda biyu, kowacce ya bi ta da kibiya ya sassaita mata. Haba man Saminu.
Gaskiya ya kuskure, amma tunda saboda gaba a ja mai kunne, amma a yi haƙuri tunda ka ga yaron nan yana da kirki, bai taɓa laifi a makarantar nan ba.
Eh, shi ni ma shi yasa na ce ya zo ya nan dawon, ka gane ko in dan mahorarruka da a ce irin yaron nan kangararru ne, ai da ta na ka gana faffasa mar jiki, saboda dama irin su ka gani a kani makarantar nan. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne, haka ne.
Yawwa. To saboda haka ya ci darajar ka, ba komai zan san yacce za a yi.
To shikenan, na gode ma
Da cewa ne ba ma zai jaraba gobe ba, amma yanzu zai yi.
To, na gode ma.
To ba matsala. Na gode man Saminu. A ci gaba da makin ɗin nan kai. Na ɗaga ma ƙafa saboda ka ci darajar. Amma duk da haka sai kai hawan bangon nan. Gobe ba haka kuma ba, hau sama kai hawan bango.
Ban faɗa ba ina santa, ba ta sani ba ina santa. Wayo mai sona.
Gaskiya na tausaya ga ɗin nan, malam ya jizga shi sosai.
Ni kuma fa gaskiya ban tausaya mai ba, saboda kowa fa yana karatu amma shi yana ta soyayya.
To ai ni abin da yake ɗaure min kai, ni a makarantar nan ban taɓa ganin shi da budurwa ba, ko dai aljana ce yake soyayya da ita a cikin makarantar nan?
Gaskiya ne, ba na zaton wacce yake so a makarantar nan take, don yadda ya haukace a kansa ta da a makarantar nan take, da tuni kowa ya santa.
Ni kuma fa gaskiya kin ga ina zargin cewa a nan makarantar take, don babu mamaki ma ɗaya ce daga cikin mu ukun nan.
To me hujjanki na faɗin haka?
Na lura da shi fa duk sadda za mu wuce sai kiga yana ta kallon mu. Wani lokacin fa har mu kule baya iya kawar da kanshi akan mu, kuma ya ta murmushi kamar zautacce shi kaɗai.
Ai zautaccen ne wannan, kaɗan ne daga cikin illolin so, so ya fi ga haka. Gaskiya ni bana ganin laifinsa. Kuma dan Allah bai jarabce ku ba ne, amma ni tunda a cikin soyayya nake tsundum na san illarta.
Yanzu dai ya kamata a ce mu sa ido akan Umar domin mu gano wacce yake soyayya da ita a cikin makarantar nan domin mu ceto karatunsa.
Amma fa idan kuma wacce yake so ɗin ta kasance ba ta son sa fa ya kenan?
Hakan zai yi wuya mace ta tsallake kalan wannan soyayyar mai ƙarfi haka.
Aisha, so gaman jini ne, ba lallai wanda kake so shi ma ya so ka ba.
Kuma fa haka ne, amma sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu je kawai.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina yaba.
Nabila, yau tsawon shekara 2 kenan muna tare da ke a cikin makarantar nan. Muna soyayya da ke, a ce duk ɗaliban cikin makarantar nan sun soyayya da muke da ke, amma iyayenmu ba san da muna soyayya ba. Ya kamata a ce ki sanar da iyayenki in turo manyana domin a yi maganar aurenmu.
Habib kenan, ka san irin tsarin san da nake maka, kuma na gaya maka cewa babana baya so na zo masa da maganar aure har sai na kammala karatuna. To wai gaggawa me kake yi ne haka? Shekara 2 ne ba za ka iya ba.
Ba haka ba ne, ina tsoron kada na rasa ki. Saboda Nabila ke kyakkyawa ce, sannan gidanku kuna da kuɗi, kin fi ni matsayi, ba lallai ne na mallake ki ba nan gaba.
Na sha gaya maka cewa ra'ayina shine ra'ayin babana. Babu wani ɗa namiji da zai iya zuwa daga baya ya hore min kunne a kanka. Kai nake so, kuma in Allah ya yarda kai ne mijina.
Amma ban yadda ba. Idan har ra'ayinki shine ra'ayin babanki, to a yanzu ki ɗauki wa ki kira babanki, ki sanar mai da cewa zan turo iyayena.
Habib, kanka kalau kuwa? Mahaifin na kake so ne wa titse? Ba zai yiwu ba. Dan mahaifina yana so na kuma yana bin ra'ayina, hakan ba zai sa na kasa yi masa biyayya ba. Idan kuma kai san da kake min na gaskiya ne, to ka bi ra'ayin mahaifina, saboda ra'ayin mahaifina shine nawa ra'ayin.
Nabila, na fahimci so kike ki yaudare ni, so kike ki ci amana ta.
Kashi ne so, kan so haƙiƙa illar so.
To tunda abin naki haka ne, ni na san matakin da zan ɗauka.
Wani mataki za ka ɗauka? Har wani mataki da kake da shi wanda za ka ɗauka?
Ok, kina tunanin ba matakin da zan ɗauka ko?
Kwarai kuwa.
Haba Habib. Wannan fa mace ce. Bai kamata ka ringa ɗaga murya a gaban mace ba. Kai kuma a matsayinka nawa?
Dan Allah ka yi haƙuri, na san nasiha ka masa mai kyau. Ko da kun sake haɗuwa kada ka kula shi, ka je?
Ba komai ƙanwata.
Ya zan yi da soyayyarki rayuwata ta samu sauƙi. Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayyo mai sona, wayyo masoyiya, bata sani ba ina santa, gashi ta yada na ajuji. Wayyo masoyiyata, ban faɗa ba ina santa, gashi ta yada na ajuji.
Kai har kai ne cikakken mara kunya da muke kula mace kana kulawa a cikin makarantar nan ko?
Ni kuma? Wace budurwa kake kula nake kula? Ni karatu na zo yi.
To waye sa'an ka a nan da har ana kula mata ka ce kai ma za ka kula su?
Babu wacce na kula wallahi.
Ƙarya aka ma kenan.
Wai a makarantar nan ma akwai wanda zai shiga gonar mu ma? Ko waye?
Gashi ya shiga yi.
To kai abu ɗaya ne zai sa in ƙyale ka, saboda na ga fuskar ka ta min kalar tausayi, ka gane? To amma kar ka
Gane kuranka.
Wallahi ni ban kula kowa ba.
Amma kar ka sake na sake ganin ka da yarinyar nan a cikin makarantar nan. Idan na ka da yarinyar nan, za ka ga yadda za mu yi da kai, sai mun ma dukan tsiya.
Ai ba ta yi ba.
Ku yi haƙuri guys, wannan shine na farko muka fara kama shi.
Ka fasa kawai.
Wuce.
Illar so, illar so, ban faɗa ba ina santa, ina santa.
Au, na manta ban ba ku labari ba. Jiya mun ɗan samu saɓani da Habib, sai ga mutumin da aka baban soyayya.
Au, Umar ko?
Ƙwarai kuwa shi. Ai jiya da muka samu saɓani da Habib sai zo zai yana mai magana, yana mai nasiha. Kawai sai duce ya same shi ya ture shi ya faɗi ƙasa. To kuma haƙuri ne ta bashi.
Ai shi Umar damo ne sarkin haƙuri. Ki duba ki ga yadda malam ya jizga shi a aji, amma duk da haka yana wa malam biyayya kuma bai daina ba.
To amma ku tsaya. Ni gaskiya a sani na da Umar baya shiga harkan da ba shafe shi ba kwata-kwata. So me dalilin da zai sa zai ma Habib nasiha a kanki?
Haba, ya za a iya so ni bayan ya san tsakanina da Habib? Kowa ya sani a makarantar nan Habib ne saurayina.
Gaskiya Habib bai dace da ke ba, Umar ne ya dace da ke, kuma yana da zafin zuciya, ke ko kina da sanyi gami da haƙuri. Ai kyanta ki samu miji mai halayya irin ta Umar, sai ki ga an zauna lafiya har abada.
Shi illar soyayya yau a zuciya min rassa.
Umar, ba ƙaramin ganganci kai wa rayuwarka ba. Saboda yanzu gashi ka yi losing ɗin course ɗin Malam Garba. Tunda ya kore ka daga class, baka zana jarabawarsa ba. Yanzu shikenan ka yi losing ɗin papers ɗinsa kenan?
Ba shi kenan. Idan har ban yi losing ɗin masoyiyata ba, ba na tunanin na yi losing ɗin wani abu a rayuwa.
What? Umar, ka san me kake faɗa kuwa? Shin kana cikin sense ɗinka kuwa?
Ba shi. Zuciya tana tare da abin da take so. Ruhina, jikina, dukiyata, duka zan iya mallaka in samu soyayya.
To ai soyayya taka ta ƙarya ce kuma ta tsoro ce, tunda ka kasa zuwa ka furta wa masoyiyar taka ciwon da yake damunka.
Soyayya ta ba ta ƙarya ba ce, kuma ba ta wasa ba ce. Ka san komai yana da lokaci. Lokaci ne bai yi ba. Lallai zan furta soyayyata lokacin da ya dace. Ba a ɗana tarko na soyayya na farko da wasa, domin idan ka kuskure baka kama ba, ba za ka kama shi ba har abada.
Yanzu duk nasiha da nake ma tamkar waƙa ka ɗauke shi kenan?
Ai haƙwar waƙa, domin ita waƙa idan na ji ta zan iya riƙe wasu baitoci, amma waɗannan kalman naka ji nake tamkar kana ƙara wa wuta karmami.
Ban Faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayyo mai sona, wayyo masoyiya, bata sani ba ina santa, gashi ta yada na ajuji.
Malam Umar, me ake yi yau ne haka kai kaɗai?
Ina yin nazari ne akan fefar da za mu yi gobe.
Dama ina son ina sa min ɗan ƙarin bayani.
Ban da ke da abinki, ni ko me na iya? Kawai jagwalgwalo na ne nake yi.
Ni bai yarda shirme ba ne, ko dai yau ɗin ma da aka ƙara zana guda biyu.
Kawai dai ɗan shirme na nake.
To shi kenan, ni ba gane tafi, sai mun sake haɗuwa ko?
Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Gashi illar soyayya yau a zuciya mini rassa. Gashi illar sanda nake mata a zuciya kama ni. Ban faɗa ba sanda nake mata gashi ta ƙyale ni. Bata sani ba sanda nake mata gashi ta yada na ajuji. Wayyo mai sona, wayyo. Illar so, illar so. Ban faɗa ba ina santa.
Ah, Nabila, me kike a nan wurin haka?
Babu komai.
Dama kin san zan wuce ta nan wurin.
Eh, tun sa'ad da ka fito daga makaranta ina biye da kai a baya baka sani ba. Dama na san 'yar siyayya ce zaka je kai. Amma ina so za mu yi wata magana da kai idan ba zan ɓata maka lokaci ba. Amma kuma hakan yana da fa'ida.
Ba matsala, ina sauraron ki.
Umar abokinka ne kuma amininka ne. A wannan lokacin yana buƙatar taimako na gaggawa. Saboda rayuwar shi ta tafi daidai. A halin da yake yanzu ciki zai iya rasa lafiyarsa ko kuma ya rasa karatunsa saboda illar da so ya masa. Ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu gano ko wace ce wannan budurwar da yake so. Ka sani ta haka ne kawai za mu iya ceto rayuwarsa. Shin za ka iya bani haɗin kai?
Ba matsala, zan baki haɗin kai. In dai har akan yadda za mu yi mu ceto rayuwar Umar ne. Sai dai da ni da ke duk mun makara.
Ban gane me kake nufi ba.
Saboda Umar babu wani abu na rayuwa da yake ɓoye mu. Sai dai har yanzu na gagara gano yarinyar da take so ta jefa Umar a cikin haɗari. Sau taru idan yarinya ta zo wucewa sai na ga Umar yana binta da kallo. Ina ga wannan shine kaɗai sirrin da Umar yake ɓoye mu.
Haka ne, akwai hanya ɗaya da za mu iya bi mu gano wace ce wannan masoyiyar tasa.
Wace hanya ce wannan?
Ka yi ƙoƙari ka caji aljihunsa, akwai wata takarda guda ɗaya da duk ne a cikin aljihunsa ya saka. In kuma ka gani a cikin aljihunsa ba, ka duba cikin littattafansa. Idan kuma ka gani cikin littattafansa ba, ka bincika kayansa, insha Allah za ka ga wannan takardar. Tabbas a cikin wannan takardar ya rubuta sunan masoyiyar tasa.
Tabbas kin gano bakin zaren. Hakan zai taimaka mana wajen warware ƙullin da ya ɗaure ruhin abokina.
Ina ganin ku abin da kwa muka karanta zai iya fitowa ku a jarabawa.
Eh to, amma kin san dai halin malam komai zai iya canza.
Ai ni dai duk abin da na san za a tambaya shi na riga na haddace.
Ba haka ba ne, gaskiya ya kamata a ce mun yi gaba ɗaya ne.
Eh to, da Allah sai a taimaka ma juna, kowa ya dan gwada ma dan uwansa ko?
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka.
Yawwa, gaskiya na ji daɗin ganin ku.
Habib kenan, ai mun san labarin gizo bai wuce na koki, akan Labila ne zaka mana magana.
Haka ne, yau kun san wajen shekara 2 kenan ni da ita muna soyayya. Ina mutuwar son Labila fiye da komai a duniyar nan, kuma ita ma tana sona. Dan me za ta ki bani damar in turo iyayena gidansu in dai ba so take ta ci amana ta ba? Me yasa take kula wani saurayi a makarantar nan? Ina ji ina gani. Shin so take jini na ya hau ko so take na yanke jiki na faɗi?
Dakata Habib, da abin bai yi zafi haka ba. Duk abubuwan da suke faruwa mun sani. Kaso 80 laifinka ne. Ka kasa fahimtar Labila da mahaifinta. Tsananin kishinka ya sa ko kana zargin Labila tana soyayya da waninka. Dole ne ka gyara halayenka. Dole ne ka daina yi wa soyayya gaggawa.
Ok, sai yanzu na gane cewa ku ne kuke dora ta akan wannan layin. Wato so kuke ku raba ni da ita ko? To wallahi ba ku isa ba.
Duk makircin da kuke kullawa ba ku isa ku yi nasara a kaina ba. Da ku da wanda kuke so da itan duk sai na ga bayan ku. Lallai ni ne mijinta.
Kai baka isa ka mana komai ba face abin da Allah ya hukunta mana. Kuma ka sani wani baya auren matar wani. Alheri ne a cikin zuciyar Labila, kai kuma sheri ne a cikin naka. Allah ba azzalumin sarki ba ne. Insha Allahu alkhairi Labila za ta gani, sai dai ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Fatima, zo mu tafi.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwa.
Alƙawarin da muka yi.
Nabila, wallahi na bincika aljifanansa gaba ɗaya. Ban samu wannan takardar da kike magana a kai ba.
Hakika Umar yana da zurfin ciki, amma zan kawo ƙarshen zurfin cikinsa saboda idan aka ƙyale sa zai masa illa.
Nabila, ta yaya za ki iya kawo ƙarshen zurfin cikinsa?
Ka sani so ne kaɗai maganin cutar so. Lallai za mu samu masa maganin wannan cutar da ta kama shi domin kuɓutar da rayuwarsa da samun kwanciyar hankalinmu gabaki ɗaya.
Illar so. Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka na a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata ta samu sauƙi.
Ban ba ku labari ba.
Dan Allah.
Wallahi na samu na kusa gano muku yare da Umar yake mutuwar su.
Dan Allah fa wace ce a makarantar nan take?
Har yanzu ban gano hakan ba. Jiya saura kiris in gano sai Habib ya zo ya lalata zancen. Na riski Umar shi kaɗai yana wani rubutu a takarda. Yana gani na sai ya sauri ya kudindine takardar ya sa ta cikin aljihunsa. Na yi ƙoƙarin karɓi takardar a hannunsa ya ƙi yiwuwa, sai na ce mai to ya adana min ita.
Kin yi a banza. Kin yi a banza. Umar mutum ne mai matuƙar zurfin ciki. Ba zai taɓa yadda ki ga wannan takardan ba.
Amma kuma ai na san baya yin ƙarya, yana cika alƙawari. Lallai zai ajiye wannan takardar kuma zai bani ita.
To wai shin ke me dalilin da yasa kika damu da sai kin san wacce yake so din?
Wallahi ni ma ban san dalili ba, haka kawai na je na damu in santa.
To Allah ya sa dai ba reshe ne zai juye mu ganye ba.
Ban gane ba, me kike nufi?
Wannan shine illar su. Shi so baya sallama. So ɓarawo ne, yakan sace ka ne lokacin da baka zato. Ina ga babu mamaki fa kin fara kamuwa da son Umar.
Gaskiya kin iya labari, kamata yake canja kwas. Kawai ki je ki karanta maskop zai fi.
Illar so. Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka na a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata ta samu sauƙi.
Umar, tun da na zo makarantar nan kawo yanzu ba ni da wani aboki ko amini sama da kai. Haka ne?
Gaskiya ne Bash.
Duk shawarar da zan baka wacce za ta taimake ka ne da rayuwarka. Haka ne?
Haka ne.
Amma yanzu ka san da hakan, amma kake bijirewa shawarwari na? Umar, ka dubi irin illar da so ta yi maka a makarantar nan yanzu. Kwata-kwata ka daina mai da hankali akan karatunka. Ka tsaya kana tunanin yarinya guda ɗaya. Kuma babban abin takaici ma son musu wani kake yi. Umar, me amfanin haka? Aƙalla yanzu ka faɗi kwas uku a wannan term ɗin na jarabawa. Idan result ɗinka bai yi kyau ba, me za ka je ka ce wa iyayenka?
Bash, kamuwa da cutar soyayya daidai take da kamuwar cutar coronavirus. Saboda tana yaƙi ne da garkuwar jiki, har sai garkuwar jikin ta fi ta ƙarfi, sannan ake warkewa. Yanzu raina da zuciyata sun Suna kokawa ne da tunani, bege, gami da shauƙin masoyiyata. Ban san wanda zai galaba ba akan wani, amma lokaci zai raba wannan gardama. Ka ƙara haƙuri ba shi. Saura ƙiris lokaci ya raba.
Kai, Umar, zuwa ne na ma last one. Ko a mafarki kar ka sake tunanin zaka ƙara a mu'amala ko wata alaƙa da Labila. Labila rayuwata ce kuma rabin jikina ce. Ka yanke dukkan wata alaƙa da take a tsakaninku.
Ɗan uwa, kada ka mun mummunan zato. Ban taɓa kallon Nabila na yi mata magana ba. Ita ce take yi min magana. Kai za ka hana ta kula ni. Idan har kana da matsayin yin haka, kai haka. Haka zai nuna min kana da daraja gami da kima a wajenta. Bash. Zo mu.
Kin saka ni a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata ta samu sauƙi. Ban faɗa ba ina santa, ba ta sani ba ina santa.
Taka kan shi, taka kan shi mana da Allah, kana wasa. Kai, baka jin magana ko?
Suwaye kai? Kuna ɗalibai za ku yi mutane rashin kunya a makaranta? Me tashi? Ku zo mu tafi wajen principal. Wannan ai rashin kunya ne. A makaranta za ku daki mutum? Ku zo mu je wajen principal.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka ni a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata.
Roll. Action. Ci gaba.
Action! Gaskiya kin iya labari. Kamata ki canza course na karatu, ki je ki mass com, sai a bushe da dariyar nan.
Roll. Ku tsaya ko already ai muna da shiga sa su yi. Ku kawai da ɗan fito ne sai ka tsatsora su, ka san ba za su iya.
Action! Nabila, ke fara magana, kin manta albishirin daga gaggaisa nan.
Daga sallama gaggaisawa.
Action!